Yawwa, ni ne mai siriri, ni ne mai lange-lange, ni ne mai maganin mata, ni ne mai maganin maza, ni ne mai maganin bushe, kuma ni ne mai maganin marke. Yau Allah ya kawo mu kan wani bishiya wanda ake kiranta bishiyan menene? Wannan ita ce bishiyan fiya. A wanne waje ake yawan samun ta? Shine a saman dutsen Gembu. A saman dutsen Gembu yanzu haka muna wani gari mai samari. Saboda haka wannan ita fiya ɗin nan, fa'idanta guda ɗaya babba da za mu faɗa a kai shine, idan ka samu wannan fiya ɗin, idan ka ɓare ta, to shi ƙwallon da yake ciki shine ake so ka yayyanka shi ƙanana ƙananan. Ka yayyanka shi, sai ka shanya shi ya bushe. In ka shanya shi ya bushe, sai a daka shi. Idan aka daka shi ya zama gari, to abin da za a dinga yi, a samu kunu ana sha a ciki, ko kuma a dinga samun madara ana zubawa a ciki, ko kuma nono ana sha a ciki. To insha Allahu rabbi, idan ka sha wannan tsawon sati ɗaya, ka je a gwada hawan jinin ka, insha Allahu rabbi ka rabu da hawan jini sadidan. Wannan magani sadidan ne, babu shakka a cikin shi. Na rantse da Allah zai yi magani yadda kake tunani. Wannan da shi da ko da a ce hawan jininka yana tashi kamar helicopter ne, ka sha shi tsawon sati guda, insha Allah rabbi ka rabu da shi, wallahi tallahi. Saboda haka idan dai wannan da kuɗi za a saye shi, to dole ne sai mutum ya bani ₦90,000, amma ni na ba da shi sadaka saboda manzon Allah. A yi min salati a cikin comment section, a yi wa Annabi salati kafa 90 90, kowa ya samu ladan shi. Kuma insha Allah rabbi a yi making sharing, ka yi sharing, ka yi comment saboda kowa ya amfana da shi, ka yi liking. Na ba ku sadaka saboda Allah, na ba ku sadaka saboda manzon Allah. Masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya ba da nasara, Allah ya taimaka. Yanzu haka za mu gangara, za mu shiga cikin garin Gembu, ko kuma kafin nan zan insha Allah rabbi za mu yi ƙoƙari mu tsaya a ina, a Nguroje. Can ma za mu sake nema muku wani magani mai muhimmanci, mu kuma sanar da ku don kowa ya amfana. Masha Allah.